Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعنا. نعم. وقوله وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي.
Faɗarsa.
نعم. لم يفعل هذا سليمان غيره على الدنيا ولا نفاسة بها، ولكن مقصده في ذلك ما ذكره المفسرون.
Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala wa habli mulkan. Annabi Sulaiman ya roƙi Ubangiji ka bani mulki la yanbaghi li ahadin min ba'di, wanda bai kamata a sami irinsa ba ga wani a bayana, daga kansa ya rufe, ba mulkin da za a sake irin nasa. Duk da wannan katafaren mulkin wanda akwai jawab ko kudurin rasiyat, su akusa manya-manya ne da kuma tukwane wanda tukunya ɗaya tana ɗaukar rakumi 12. Haka ake ana cin abinci, amma Allah ya ce ji haza a ɗa'una faunin au amsik bi ghairi hisab, duk abin da ke so kai. Amma malam ya ce mana duk da hakan an yi wani an gama, shi toka ake ɗige masa ya ci abinci da ita, dan ba shi ba duniyar. To sai roƙi Ubangiji, amma sai da ya fara gabatar da neman gafara, sannan sai ce ka bani mulkin da ba za a sake samun wani da irinsa ba. Sai alkali ya ce lam ya fal haza Sulaimanu gairatan ala duniya, bai fara bai aikata ka ba dan kishin duniya, dan yana da kishinta, wala nafasatan biha, ko kuma hamayya saboda ita, yana hamayya da wani cewa ya samu irin wanda wani ba zai samu ba. Kamar yadda Annabi alaihi salam ke cewa lal faqar aksha alaikum, ba talauci nake je muku tsoro ba, walakin an tawsida lakum ad-dunya fatatanafasuha fatahalakakum kama ahlakal man kana qablakum. Wani ke yi tsoro duniya ta budu, ku yi ta hamayya akan ta ta halaka ku kamar ta halaka wanda suke gabaninku. Shi ba dan haka yi ba, walakin maqasiduhu fi zalika ala ma zakarahu al-mufassiruna, manufarsa a wannan shine abin da masu tafsiri suka fassara.
Allah ya sallada alaihi ahadun kama sallada alaihi shaidanu allazi salabahu iyahu muddata imtihanihi ala qawli man qala zalika.
Yawa, to alkali baya goyon bayan wannan abin cewa sun ce Allah ya sallada alaihi ahadu, kada a sallada masa wani mutum ɗaya, kama suluda alaihi shaidanu, kamar da aka sallada masa shaidan allazi salabahu iyahu, wanda ya karɓa mulkin sa muddata imtihanihi, tsawon lokacin jarabawarsa, ala qauli man qala zalika, a bisa faɗar wanda ya faɗi wannan. Kaga baya goyon bayan wannan cewa aljani ya karɓa mulkin Annabi Sulaiman alaihi zuwa wani lokaci, shi bai goyi da bayan wannan maganar ba. To waɗansu malaman tafsirin suka ce shine Isa ya ce la bagili adamin ba'di.
Wakila bal arada an yakuna lahu min Allahi fadilatun wa khasatun yahtassu biha Ka ihtisasi gairihi min anbiya'illahi wa rusulihi bi hawasin minhu.
Yawa, wacce fadar aka ce arada an yakuna lahu min Allahi fadila, ya nufin ya zama yana da wata falala daga Ubangiji wa khassa, da wata keɓantacciyar daraja ya katassu biha, da zai keɓanta da ita. Kaktisasi gairihi min anbiya illahi wa rusulihi, kamar yadda Allah ya keɓanci waɗansunsa da cin annaba da manzanni bi hawasin minhu, da keɓance keɓancen darajarsa daga gare shi Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda kowane annabi yana zuwa da hususiya irin tasa wacce ta dace da zamaninsa. Zana wani annabi da Sulaimanu alaihi babu abin da yake garawa irin ƙarfin mulki da runduna da tafi da mulki wanda ya isa. Shi yasa kaga da ya aika wa sarauniya Bilkisu takarda, da ta ce da su in an kawo min takarda, aka tara majalisarsa ta koli, kawai kalmar da suka faɗa, nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid wal amru ilayki fanzuri ma za ta raina. Muna da ƙarfi na soja, duk abin da ake takama muna da shi, ma mun lamarin a hannunki sayan da kika yi. To zamanin na wannan ne. To saboda haka tunda shi annabi ne alayhi salamu, sai an bashi abin da yafi ƙarfin da zamanin gaba ɗaya. To shi yasa ya ce a yi masa wannan, ya zama shi khususiyar sacin annabawan Allah gaba ɗaya alayhi salamu shine mulkin da babu irinsa. Shi yasa ranar da annabi alayhi salam ya kama Iblis da daddare yana sallar dare, Iblis zai ta gabansa sai kama shi, ya ce da zai ɗaure shi a jikin al'amudi, da safe yaran Madina da kwazo su gan shi. Sai ya tuna magana Annabi Sulaimanu alaihi salam ce la yan bagi adam yan ba'adi, ce sai ya kyala Iblis din saboda goyon bayan Annabi Sulaimanu alaihi salam. To fada fada ka ce abin da yasa yayi haka kenan, ya samu khususiya tasa ta daban wanda ba wanda yake da irin ta a wannan zamanin da kuma bayansa.
Wakila liyakuna dalilan wa hujjatan ala nubuwatihi kal ayatil hadidi li abihi wa ihya'il mauta li Isa wa ikhtisasu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bi shafa'ati wa nahwi hadha.
Yawa, wakila wata faɗa aka ce ya faɗa haka ne li yakuna dalilan, dan ya zama dalili wa hujjatan da hujja ala nubuwatihi a bisa annabtarsa, ka ilanatil hadidi li abihi, kamar lausasa ƙarfe da aka yi wa mahaifinsa, alanna lahul hadida, aka tausasa masa ƙarfe yadda ka san taliya haka ake yin sa a dinga murza in ya zo kan kujerar nan ya zauna. Wa ihya'il mauta li Isa, kamar da Allah ya keɓanci annabi Isa alaihi salam da ya raya matacce. Waqti sasi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi shafa'ati, kamar da aka keɓanci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shafa'a, ya ce ash-shafa'atul uzma, domin li kulli nabiyyin da'awatun mustajaba, duk annabi yana da da'awa mustajaba ƙwaya ɗaya, in dai addu'a za ta karɓa ba ko guda ɗaya ta garanti, kowanne yayi. Annabi alaihi sai ya ce ajata, sai ce sai gobe alkiyama shine zai ceci al'ummarsa, wannan garanti ne. Yace to abin da yasa Annabi Sulaiman alaihi ya haka kenan, domin shi ma ya zama hujja annabtarsa, kamar da aka wa mahaifinsa alanna lahul hadida, aka tausasa masa ƙarfi. Annabi Isa alaihi ke raya matacce, Annabi Musa alaihi sanda, shi kuma annabi alaihi salatu ash-shafa'atul uzma. Yace shine dalilin da yasa Annabi Sulaiman alaihi salam ya roki wannan ba dan san duniya ko kuma hamayya akan ta ba alaihi salam.
Wa amma qissatu Nuhin alaihi salamu fa zahiratul uzri wa annahu akhadha biha wa annahu akhadha fiha bitawili wa zahiril lafzi liqawlihi ta'ala wa ahlaka.
Amma qissatu Nuhin alaihi salatu wassalam, amma kissa annabi Nuhu alaihi salam fa zahiratul uzri, uzurinta da hanzarin a fili take. Wa annahu akaza fiha bit ta'wili, shi ya riko ne a cikin kissa bit ta'wili da ijtihadi wa zahirin lafazi da doran lafazi da ijili qaulihi ta'ala wa ahlaka, da Allah ya ce zai tserar da shi wa ahlaka da iyalinka. To tun da ya ga haka sai ya ga shi kuma dan yana cikin ahalinsa, kaga za doran lafazi ya ɗauka kuma ya aiki da ijtihadi akan wannan da ya ce inna bini min ahli wa inna wa'adaka alhaqqu wa anta akamul hakimina.
فطلب مقتضى هذا اللفظ.
Sai ya nemi wato muqtada hadha lafaz, abinda wannan lafazin yake hukuntawa, sai ya neme shi.
نعم، وأراد علم ما دوي عنه من ذلك.
Sai ya nemi sanin abin da aka ɓoye gare shi daga cikin wannan. Tunda ya ga ɗansa ne kuma zai halakan, kuma an ce za a tserar da ahalinsa, to haka nan da nan ya fara neman ilimi akan wannan. Inna bani min ahli wa inna wa'adaka al-haqq wa anta ahkamul hakimina.
لا أنه شك في وعد الله.
Ba dan cewa shi ya kokonto a cikin alkawarin Allah ba, kokonto yake ba, sai yake ji ƙarin bayani.
وبين الله عليه أنه ليس من أهله الذي وعده بنجاتهم.
Sai Allah ya bayyana masa cewa wannan ɗan nasa baya cikin ahalinsa wanda Allah ya alkawarin zai tserar da su.
لكفره وعمله الذي هو غير صالح.
Da kafircinsa da kuma aikinsa wanda yake ba nagari ba.
وقد أعلمه أنه مغرق الذين ظلموا.
Kuma Allah ya sanar da shi cewa Allah zai dirmiyar da wanda suka yi zalunci.
ونهاه عن مخاطبته فيهم.
Kuma ya hana shi yin magana a madadin su, bai magana saboda su nema musu wata alfarma.
فأخذ بهذا التأويل.
Sai aka kama shi da wannan ijtihadin nasa da yi, to shine magana da aka yi a kansa.
وأتب عليه وأشفق هو من إقدامه على ربه لسؤاله ما لم يؤذن له في السؤال فيه.
Kuma sai aka yawwa, ya ce okiza bi haza ta'awil, an masa magana ne saboda wannan ijtihadin da ya wa'uti ba alaihi, aka kuma zarge shi. Amma ashfaqa huwa, shi kuma ya ji tsoro min iqdamihi ala rabbihi li su'alihi, wato gabatar da roƙon, wato tambayar ubangijinsa, malam yu'zallahu fi su'ali fihi, abinda ba a yi masa izini ya roƙa ba, yi magana ba, to wannan shi firgita shi, yace in lam taghfir li wa tarhamni akun minal khasirin.
وأمة من الأمم تسبه.
Yace wa ma ruwaya fi sahihi, da abin da aka rawaito a cikin sahihin hadisi, min anna nabiyya, cewa wani annabi daga cikin annabawa alaihi salatu wassalam, qarasarhu namlatun, wata tururuwa ta cije shi, ya zauna a ƙarƙashin wata itaciya ne, sai tururuwa ta cije shi, tana tajin sai ya tashi, faka raga ƙaryatan namla, sai ya ƙone alƙaryar tururuwar gaba ɗaya, ƙona wuta ƙone su gaba ɗaya. Fa Allahu ilaihi, sai Allah ya masa wahayi an ƙarasarka namlatu, tururuwa ƙwaya ɗaya ce ta cije ka, a raƙata ummatan min al'umma, sai kuma ka ƙone al'umma daga al'ummai, tusabbihu, tana yin Allah tasbihi, ya ka ƙone ta.
وليس في هذا الحديث أن هذا الذي أتى معصية.
Eh.
نعم، بل فعل ما رآه مصلحة وثوابا بقتل من يؤذي جلسه.
Jinsu yawa, falaysa fi hadha hadisi, ba wani abu a cikin hadisin da yake nuna anna hadha allazi ata ma'asiyatan, abinda annan annabi ya sako ne, a'a, bal fa'ala ma ra'ahu maslahatan, yayi abinda shi a ganin sa shine maslaha, wa sawaban, kuma daidai ne, bi katali man yuzi jinsuhu, da kashe wanda jinsinsa yake cutatar da mutane, da wacce ta cizon da wanda yake cikin jinsinsa gaba ɗaya a kau da su shine yafi sauƙi.
ويمنع المنفعة ممن أباها الله.
Eh, kuma ya hana amfani da abin da Allah ya halitta, wato zama a gindin itaciyar a sha iska, a huta, a tashi a gaba. To ita wannan turura tana so ta hana wannan, so da aka sai ga kashe ta kauce yafi.
ألا ترى أن هذا النبي كان نازلا تحت الشجرة فلما آذاه النملة تحول برجله عنها مخافة تكرار الأذى عليه.
Alaihi. Yace baka gani ba anna hazan nabiyya kana nazilan tata shajara, wannan annabin ya sauka ne ya huta a ƙarƙashin itaciya. Falamma azarhu namlatu, yayin da turo ta cutata da shi, ta hawwala bi rahlihi, sai ya juyar da shimfiɗarsa anha daga wannan bishiyar.
Makhafata tikraril aza alaihi, domin gudun kada cutatar da shi ya maimaitu.
وليس فيما أوحى الله إليه ما يوجب عليه معصية، بل ندبه إلى احتمال الصبر وترك التشفى كما قال تعالى.
Yawa, walaysa fi ma auhallahu ilaihi ma yujibu alaihi ma'siyatan, babu a cikin abin da Allah ya masa wahayin nan abin da yake wajabta saban Allah akan annabi, bal nadabuhu, Allah ya nadabtar da shi ne ila ihtimali sabari, a bisa juriya da ɗaukan haƙuri, abin da ake so a nuna masa kenan, wa tarke tashafi, da kuma barin huce fushi, shine huce fushi, aiwa mutum huce fushi. Yasa hatta iyaye in yara suka yi laifi za a daki yaro bayan sa litashafi don huce fushi, sai dai shafaka da tausayi don ya gyaru, in ba a yi masa haka ba zai sangarta. Amma mutum zai doki yaro zuciya tana ciki da fushi, ya yi laifi ba daidai ba, ba a san haka.
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Kamar yadda Allah madaukakin sarki ce wala in sabartum lahu khairul lisabirin, da za ku yaƙuri shi yafi. In ce wannan ta sauka lokacin da aka yi wa Sina Hamza shahada, aka yi masa musula, annabi sai ce sai ya ɗau fansa akan jarumi 70 na Makka. To da Allah ya faɗa ka cewa in kuka tashi yin ukuba fa aqibu bi misli ma uqibtum bi, kai daidai abin da aka maka, amma la in sabarta huwa khairul lisabirin, sai annabi ce shikenan ya haƙura alaihi salam.
إذ ظاهر فعله إنما كان لأجل أنها آذته هو في خاصته، فكان انتقاما لنفسه وقطع مضرة يتوقعها من بقية النمل هناك.
Yawa ya ce eh zahiru fi'ilihi, zahirin aikinsa, inna ma kana li ajli annaha azarhu, ya ne saboda cewa ita ta cutar da shi huwa shi kansa khasatihi, wato akan kansa shi kadai yayi haka ne intiqaman li nafsihi, domin ɗaukar wa kansa fansa. Faqada madarratin, kuma ya yanke cutatarwa ya tawaqqa'uha da yake zatanta min baqiyantin namlati za ta same shi daga sauran tururuwar hunaka a nan gurin, shi yasa ya haka.
ولم يأت في كل هذا أمرا نهي عنه فيؤسى به.
Kai asabi walam ya'ti fi kulli hadha amran, wato annabin a cikin duk abin da aka faɗa lam ya'ti amran, bai zo da bai yi wani abu ba nuhiya anhu da aka hana shi fayo asabihi, balle a dangana sabo a gare shi.
ولا نص فيما أوحى الله إليه بذلك ولا بالتوبة والاستغفار منه.
Ba kuma nassi cikin abin da Allah ya yi masa wahayi a kai, ba ko a ce zai tuba ko kuma istighfari daga wannan, babu.
والله أعلم.
Wallahu alam.
فإن قيل فما معنى قوله عليه السلام ما من أحد إلا علم بذنب أو كاد أن ألا يحيى ابن أو كاد إلا يحيى بن زكريا أو كما قال عليه السلام.
Ya ce in aka ce fa ma ma'ana qaulihi alaihi salatu wassalam, me ma'anar faɗar annabi tsara mace Allah ma min ahadin, ko babu ɗaya illa alamma bi zambi aw kada, sai ya cuɗanyi da zunubi ko kuma ya kusa, illa ya haya bunu Zakariya, sai haya ɗan Zakariya shine kawai bai samu haka ba.
فالجواب عنه كما تقدم من ذنوب الأنبياء التي وقعت عن غير قصد وعن سهو وغفلة.
Ya ce jawabi akan wannan, wato kama ta ƙaddama min zunubil anbiya, kamar yadda ya gabata ne da ta magana akan abin da ake ganin kamar zunubi ne na annabawa, allati waqa'at an gairi qasdin, wacce ta abku ba ta kasadi ba, wa an sahawin ko ta abku ta hanyar wato mantuwa, wa gaflatin ko rabkanuwa. Yace dai ishi kici ne wannan, duk da sun raunana hadisin gaba ɗaya.
فصل. فإن قلت فإذا نفيت عنهم صلوات الله عليهم الذنوب والمآسي بما ذكرته من اختلاف المفسرين وتاويل المحققين، وما معنى قوله تعالى: وأسى آدم ربه فغوى؟
Yace wannan fasalin ya ce halatul anbiya fil khawfi wal istighfari, halin annaba a cikin tsoron Ubangiji da kuma istighfari. Yace fa in qulta fa iza nafaita anhum salawatullahi alaihim dhunub wal ma'asi, in kace idan ka kore wa annaba alaihi salatu wasalam zunubi da sabo, bima zakarta min ikhtilafil mufassirina, da abin da ka ambata na sabanin malaman tafsiri, wata awilil muhaqqiqina, da kuma fassarar wato masu tabbata a cikin ilimi. To meye ma'anar faɗarsa maɗaukakin sarki wa asa adamu rabbahu fagawa?
وما تكرر في القرآن والحديث الصحيح من اعتراف الأنبياء بذنوبهم وتوبتهم واستغفارهم وبكائهم على ما سلف منهم.
To meye ma'anar maimaito abin da ya maimaita a cikin Alƙur'ani da hadisi min itirafil anbiya bi zunubihim, wanda annabawa suka dinga ikirari da zunubinsu, da kuma taubatihim, tuban da suka dinga, istighfarihim, da istighfarin su, wa bukaihim ala ma salafa minhum, da kuma kukansa abin da ya riga daga gare su, wa ishfaqihim, da jin tsoro.
وهل يشفق ويتاب ويستغفر من لا شيء؟
Shin ana jin tsoro, ana tuba, ana istighfari ba daga komai ba? Ana yin haka?
فألم وفقنا الله وإياك أن درجة الأنبياء في الرفعة والألو والمعرفة بالله وسنته في عباده وعظم سلطانه وقوة بطشه مما يحملهم على الخوف منه جل جلاله والإشفاق من المؤاخذة بما لا يؤاخذ به غيرهم.
Yawwa, ya ce fa'alam, ka sani, wa faƙana Allah wa iyaka, Allah ya mana gamdakatar, wa iyaka, da kai, ka sani anna darajatal anbiya, daraja annabawa, fin rifa'ati, wajen ɗaukaka, wal uluyi, da girman daraja, wal ma'arifati billahi, da sanin da suka yi wa Allah, wa sunnatihi, da sunnar Allah, fi ibadihi, a cikin bayinsa, wa izami sultanihi, da girman ikonsa, wa quwwati badashihi, da ƙarfin kamunsa, mimma ya hamiluhum alal khawf minhu, yana cewa da yake ɗaukan su ji tsoronsa, ba irin na sauran mutane, su sun san Allah, sannan ƙimar muƙaminsu ta kai su dinga jin tsoro minhu jalla jalaluhu, mai girma da buwaye, wal ishfaq, da jin tsoro min al mu'akazati, wajen kamawa, bima la yukazu bihi ghairihim, wanda ba za a kama waninsu da shi ba. Shi abin da wani i Allah ce ni'mal abdu innahu awwab. To amma wani an annabi sai ya ce da shi a'a, ko da girman daraja. Shi yasa kwatankwacin da za mu iya gani a yanzu shine in ka sami mai harkar kaki na kayan sarki da wanda yake ba shi da igiya, wanda ya kai mukamin general, ba ɗaya suke jin tsoro ba. Shi wancan wanda ba shi da igiya, ko me ya ba jin tsoron za a yi ƙasa da shi. Ma wancan in yayi aka sauke shi, aka yi ƙasa da shi, aka da shi captain ko aka da shi mejo, ya kake tsammani? Haka ya fi kowa tsoro. Duk mai daraja yana jin tsoron yin abin da za a yi demotin ɗinsa. Shi yasa annabi alaihi salatu wasallam wannan rifatul maqami da uluwihi da ma'arifa billahi da suke da shi da sanin sunnatuhu ala ibadihi to kafa kowa jin tsoronsa. Abinda suka yi ta kuka suna jin tsoro, wani ai har ma munna za a dinga masa, ai yana turo ko yana tura ƙirji gaba, shi yayi wani abin ku zo gani, amma su kuka za su to da girman darajar da suke da ita alaihi wassalam.
وأنهم في تصرفهم بأمور لم ينهوا عنه ولا أمروا بها.
Da kuma wa'annahum fi tasarrufihim, cewa su cikin tasarrufin su kai koman su bi umuri na al'amuran da lam yunhau anha, Ba a hana su ba, wala umiru biha, ba a kuma umarce su da ita ba.
ثم أخذوا عليها وأوتبوا بسببها.
Sannan aka kama su da ita kuma aka zarge su da ita.
وحذروا من المؤاخذة بها.
Kuma aka tsoratar da su akan su hankali kar a kama su da ita.
وأتوها على وجه التاويل أو السهو.
Da suka zo da ita a bisa fuskar wato ijtihadi ko kuma rabkanuwa.
نعم. أو تزيد من أمور الدنيا المباحة.
Ko kuma ƙari a cikin al'amuran duniya da suke na halak.
Na'am.
Abu ne na halak in yayi ba komai, to kuma maimakon ya ɗaya sai ya biyu misali.
Na'am. Haifuna wajiluna wa hiya zunubun bil idafati ila
Ali mansibihim.
Ali mansibihim.
Wato wasu khaifuna suna masu jin tsoro, wajiluna masu tsoro dai. Wa hiya zunubun, ita zunubi ce, bil idafati ila ali mansibihim, in aka danganta ta da madaukake darajar su, in ka danganta ta ga madaukake darajar sai a ga zunubi ne su.
Wa ma'asim bin nisbati ila kamal da'atihim.
Kuma sai a ga sako ne dangane da kamali da'atihim, cikar biyayyarsu ga Allah.
La annaha ka zunubi gairihim wa ma'asihim.
Ba zan cewa ita kamar irin zunubin waninsu ba ne da kuma saban waɗansu ba ne, ba irinsu ba ne.
Fa inna zamba ma'khuzun min ash-shay'i ad-dani ar-razli.
Domin shi zunubi ma'khuzun an ciro shi ne mina shay'i dani, daga abin da yake koma baya, ar-razl wulakantacce.
Wa minhu zanabu kulli shay'in ay akhiruhu.
Sun ce zanabu kulli shay'in ay akhiruhu, wato ƙarshen sa kamar jela kenan.
Wa aznabun nasi
Rozaluhum. In an ce aznabun nasi to rozaluhum shine wulakantattun su.
Fa kana hadhihi adna af'alihim.
Wannan yana daga cikin ayyukansu na ƙasa-ƙasa.
Wa aswa'a ma yajri min ahwalihim.
Shine aswa ma yajri min ahwalihim.
Litadahirihim wa tanzihihim wa imarati bawadinihim wa zawahirihim bil amali salihi.
Wato wannan wato su a gurin su irin wa'annan abubuwan shine aswa ma yajri min ahwalihim, wace munin abin da yake gudana daga halinsu, amma an yi musaka ne lita dihirihim, domin tsarkake su, watan zihim da kuma kuɓutar da su, wa imarati bawadinihim da kuma raya baɗininsu, wa zawahirihim da kuma filinsu, bil amali salih da aiki nagari,
wal kalimut tayyibi
da kuma zance wanda yake tsatsarka,
wa zikr zahiri
da kuma zikiri na fili, da kuma na ɓoye,
wal hafi wal khashati lillahi
da kuma jin tsoro ga Ubangiji subhanahu wata'ala.
Na'am.
Ita khashiya wato khawfun ne ma al-ijlali, sabanin khawfu kadai. In aka ce ya sha yana jin tsoro kuma yana jin nauyin wanda yake jin tsoron. Yanzu kamar zaki ba dama a ce kashiyar asada, dan yana jin tsoron sama ba girmama shi, sai dai khafal asada. Amma an ce ya khasha Allah, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, ga wajen tsoro kuma ana jin nauyinsa. Misali wato abu da jin nauyi, akwai zagi da duka daga mutum biyu. Ɗaya maƙiyi ne kuma baya ƙaunar mutum. Idan ya zo izagi mutum ko idoke shi ya hana ci, shi wanda aka yi wa zai ji ciwo, inda wata dama sai ya rama. Na biyu kuma mai ƙaunarsa ne, na gaba da shi ne, yana son alheri gare shi, sai ga wani abu daidai bai tsawa, kai wani kai ne kai kaza, sai kai masa mari. Daɗi zai je cewa yana da na gaba wanda yi masa wannan, to irinsa ne.
Wa izamihi fi sirr wal alaniyati,
da kuma girmama shi fi sirr wal alaniya, a fai da ɓoye.
Wa ghayruhum yatalawwasu min al kaba'ir wal qaba'ih wal fawahishi.
Wannan su kuma ya talawwasu yana turmuzuwa, ya cuɗanya min al kaba'iri daga manya-manyan zunubai, wal qaba'ihi da miyagun ayyuka, wal fawahishi Da wayanda suke marasa kyau na kalmomi da halaye.
Ma takunu bil irafati ila hadhihi al hainati fi haqqihi.
Alhasanati ma takunu bil idafati ila hadhihi al hay'ati kawal hanati, wato wanda zai zama an danganta shi da zuwa wannan wato ƙananan abubuwan, fi haqqihi kal hasanat, a cikin haƙƙinsa shi kamar kyakkyawa ne. Abinda za ka ga an yi waɗansu ana ganin kyawawa suka yi, to in ka dangana wa annaba alaihi su a gurinsu bai dace ba. Ya ce kama ƙila.
Kama ƙila hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabin.
Hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabin.
Ay yarawnaha bil irafati ila ali ahwalihim kasayyi'ati.
Yawa su al muqarrabuna suna ganin danganta musu wannan ila ali ahwalihim zuwa madaukakin halinsu kasayyi'ati, kamar mummunan abu ne wannan abu. Shi sake cewa inda wani rawa aka ba shi kuɗi, wani in ya sai ya sha kashi. Ba ka so annabawa suke alaihi salam. Abinda za a yi a ce wani ya kyauta, kun annabi ne sai a zarge shi saboda matsaukin darajarsa.
Wa kazalika al-isyan.
Haka nan sabo.
At-tarku wal mukhalafatu.
Tarku bari, wal mukhalafatu da kuma saba abinda shine ka'ida.
Fa ala muqfalal lafzati.
A bisa wato dilalan lafazi na fili.
Kaifa ma kanat min sahawin aw tawilin fa hiya muhalafatu wa tarkun.
Yawa kaifa ma kanar koya ta kasance min sahawin na rabkanwa aw ta'wilin ko na ijtihadi, fa huwa mukhalafatun wa tarkun. Mukhalafa ne, sabawa ne, tarkun da kuma bari.
Wa qawluhu gawa ay jahila.
Yace ai jahila, ya jahilci.
Anna tilka shajarati hiya allati nuhiya anha.
Cewa wannan bishiyar ita ce wadda aka hana shi cinta.
Wal gayyu al jahlu.
Shi gayyu ɗin nan ma'anarsa al jahlu.
Wa qila ahada ma dalaba min al khuludi iz akalaha.
Wakila aka ce akaɗa ya kuskure ma ɗalaba min al khuludi, abin da ya nema na daga dawama, iz akalaha, lokacin da ya ci wannan bishiyar. Tunda ya ce mana hakuma rabbukum an tilkuma shajara ila an takuna malakaina aw takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakum la minan nasihin. Allah ƙarshe ce fadallahu ma bi gurur. To wannan aka ce shine gawa din, aka da ma dalaba min al-khuludi iz akalaha.
Wa habat umniyatuhu.
Burinsa kuma sai zama bai cika ba.
Wa hadha Yusuf alaihi salam.
Da kuma Annabi Yusuf alaihi salam shi ma
qad ukhiza biqawlihi li ahadi sahibai sijni.
Eh, qudiha wa ukhiza, wato an zarge shi kuma an kama shi da fadarsa li ahadi sahibai sijini, abokan zamansa na kurkuku ɗin nan, yace da shi:
Uzkurni inda rabbika fa ansahu shaydanu zikra rabbih falabisa fi sijni bid'a sinina.
Da zai fita da suka nemi fassarar mafarki fassara musu, ɗayan ya ce za a yi masa wanka a mai da shi aikinsa, ɗayan kuma za a je a tsire shi tsuntsaye su dinga cin namansa. To wannan da aka zo aka yi masa wanka za a mai da shi aikinsa, sai ce in ka je ka gaya wa sarki ka tuna masa akwai wanda aka kama aka ɗaure ba da laifi ba, gaya wa sarki wannan. To shine uzkurni inda rabbik fa an sahu shaytanu zikra rabbihi, sai shaytan ya mantar da shi bai gaya wa sarkin ba. Dan haka Annabi Sulaimanu alaihi salamu labisa fi sijin bil asnin, sai da ya samu shekaru sun kai 9 ba su kai 10 ba a kurkuku sakamakon uzkurni inda rabbik. To shine yake cewa to me za a faɗa akan wannan?
Na qila unsiya Yusufu
Zikirar Ya aka ce an mantar da Annabi Yusuf ne alaihi salam an tuna Allah, wato bai ambaci Allah ba a lokacin, sai ya tuna wancan.
zikirar lahi. Sanatul abrar ɗin kenan. Wakila unsiya sahibuhu an yazkurahu li sayyidihi al-maliki.
Wata aka ce an mantar da abokin zamansa na kurkuku ne ya ambace shi a wajen shugabansa wannan sarkin na Misra, sai ya manta.
Qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama.
Annabi mai tsira da mucin Allah ya ce,
laula kalimatu Yusufa ma labisa fi sijini ma labisa.
Ba dan wannan kalmar ta Annabi Yusuf alaihi salamu ba da ya ce uzkuni inda rabbik ma labisa fi sijini ma labisa, da bai zauna a cikin kurkuku ba gwargwadon wannan tsawon lokacin da ya zauna, da bai kai haka ba.
Shine hasanatul abrar.
Hasanatul abrar ne sayyi'atul muqarrabina.
Wanda aka daure shi ba laifi.
Ba laifi.
Dan ya ce a cika shi, ai kaga ba laifi.
Shine ba laifi yayi.
Amma annabi ya faɗa yayi laifi.
Ƙwarai, subhanallah.
Na'am.
Amin. Amin. Tarfa muna albarkar.
Qala ibn dinarin lamma qala zalika Yusufu qila lahu akhasta min dunuyin wakilan ko la udilanna habasaka. Inna lillahi.
Lamma qala zalika Yusufu, idan da annabi alaihi salam, annabi su alaihi faɗa ka kila lahu, saka ce da shi ittakatta min duni wakila.
Subhanallah.
Ka riƙe wani na shine madogara, la wadilanna habasaka, sai na tsawaita tsare ka.
Bir asini na din kenan. Faqala,
sai annabi Yusuf alaihi salam ya ce,
ya rabbi ansa qalbi kasratul balwa.
Ya ce abin da ya mantar da zuciyata shine kasratul balwa, yawan musifa. Wannan ta same ni sai wannan yana zaune aka karɓe shi daga hannun mahaifinsa, sai duka, sai jefa shi a rijiya. Haka ya haƙura, ya ce ta yake ca da Ubangiji subhanahu wata'ala, innaka ta'lamu. Addu'a ta kwanta mun wadda iya annabi Yusuf alaihi salatu wassalam lokacin da aka jefa shi a rijiyar. Ya sarihal mustasrifina wa ya gausal mustagisina innaka ta'lamu hali wala yakfa alayka shay'un min amri. Ya haƙura. Sannan aka je ɗiban ruwa samaida, yaran suka ɗiban ruwa sai suka gano shi, ya ce ban daɗe da faɗawa ba, aka fito da shi, sai ga 'yan uwan nasa suna gani suka ce, a wannan ai gudajen bawa ne, bawa mu ne, a ina aka samo shi? Saboda haka sai suka sai da shi. Wa kanu fihi min az-zahidina bakasin da rahimu ma'duda, yana ji yana gani aka ce bawa ne, aka tafi da shi. Ya tafi ya je zaman bauta, yana ciki kuma ga wani fitinar uwar gidan da yake hannunta, daga nan fitinar mata, daga nan kuma kurkuku, a kurkuku ma aka sa masa hasada. To ya ce to wannan kasratul balwa ita ce ta mantar da zuciyarsa, ya roƙe nemi wannan.
Wa qala ba'dhum yu'akhizu anbiya'u
Bi masaqil zarr.
Bimasaqil az-zarr limakanatihim indahu.
Ya ba sashen malamai suka ce yu'akhizul anbiya, ana kama annaba bi masaqil zar, da abin da yake da ƙwayar zarra in suka yi sai a kama su da shi, saboda ya lima kana tihim indahu, saboda matsayinsa a gurinsa.
Wa yujawizu an sa'ir al-halqi liqillati mubalatihi bihim fi adhaf ma ataw bihi min su'il adabi.
Ya tajawaza an sa'iril khalqi, yana kuma kauda kai ga sauran halitta, liqillati mubalati bin, so da rashin kulawarsa da ba su sa komai a gurinsa ba, dan ba kowa ba ne sauran halittar, shi sa suka kawai bi azafi ma a taubihi min su'il adab, dan suka zo da wato ribanye ribanye na mugun abu da sashi na su'ul adabi, saboda ba su da kima gurin Allah ko kallon su ba zai ba, amma wayancan saboda darajar suna da ƙwayar zarra sai ya mai da martani subhanahu wata'ala.
وقد قال المحتج للفرقة الأولى على سياق ما قلناه.
Al-muhtajj lil firqatil ula, wanda yake kafa hujja da jama'a ta farko, ala siyaqi ma kunnahu, ala siyaqin abin da muka faɗa.
إذا كان الأنبياء يؤاخذون بهذا مما لا يؤاخذ به غيرهم من السهو والنسيان. Na'am.
Cewa ce shi wanda yake kafa dalili da furka ta farko, shi ne suke cewa akwai annaba ana suna aikata zunubi. To wanda yake kafa dalili a kansu yake hujjatayya, shine yake tambaya alƙali, idza kana al-anbiya yu'akhazuna bi hadha, Idan annaba ana kama su da wannan mimma la yu'khazu bihi ghayruhum, wanda ba a kama waninsu da shi mina sahwi, rabkanwa, wanda siyani da mantuwa, wa ma zakartahu, da kuma abin da ka faɗa.
Wa haluhum arfa'u fa haluhum idhan fi hadha aswa'u halan min ghairihim.
Ko kuma kace haluhum arfa'u, halinsu shine mafi ɗaukaka. Sai ce fa haluhum izan, halinsu a yayin nan fi haza aswa'u shine mafi munin hali min gairihim daga waninsu. Bai kafa dalili akan shi ke kalgulamta alkali cewa wanda ya zama kange kankana ba za a kama shi, shine mafi munin hali. Shi a gurinsa ba ɗaukaka ba ce.
Fa'alam akramaka Allah anna la nusbitu laka mu'akhazata fi hadha ala hadd mu'akhazati ghairihim.
Yace ka sani akramaka Allah, Allah ya girmama ka, Allah na nusbitu lakal mu'akaza, ba ma tabbatar maka da kamu fi haza ala haddi mu'akazati gairihim, a bisa kwatankwacin kama waninsu, ba irin abu ɗaya ba ne muke so mu nuna maka. Bal naqulu ko?
Bal naqulu innahum yu'akhizuna bizalika fi dunya liyakuna zalika ziyadatan fi darajatihim.
Yace muna cewa innama yu'akhazuna bizalika fi dunya, ana kama su ne da wannan a duniya, li yakuna zalika ziyadatan fi darajatihim, dan ya zama daɗin darajar su ne a gurin Allah.
Wa yabtaluna bizalika liyakuna istish'aruhum lahu sababan limunamatin rutubihim.
Yawa, wai yutaluna bizalika, kuma ana jarraba su da wa'annan li yakuna istish'aruhum lahu, domin jinsu da wannan ya zama sababan liman mati rutabihim, da ɗaukakar wato darajarsu ne.
Kama ƙala sun majtabahu rabbahu fataba alaihi wahada.
Kamar yadda Allah faɗa sun mai tabahu rabbuhu fataba alaihi wahada.
Wa qala li Dauda faghfarna lahu zalika.
Ya faɗa annabi Dauda alaihi salam ya ce ya faghfarna lahu zalika.
Wa qala ba'da qawli Musa subtu ilayka tubtu ilayka.
Ya faɗa bayan da annabi Musa ya ce tubtu ilaika.
In istafaituka ala nasi, inni istafaituka ala nasi.
Allah ya ce da shi inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami.
Wa qala ba'da zikr fitnati Sulaimana wa inabatihi.
Ya faɗa bayan wato jarraba annabi Sulaimana alaihi salam da aka yi, wa inabatihi, da komawarsa ga Allah.
Fasakharna lahu riha.
Allah ya ce sakharna lahu riha.
Ila wa husna ma'ab.
Da husna ma'ab. Ni'mal abdu innahu awwab.
Wa qala ba'd al mutakallimina zallatu al anbiya'i fi zahiri zallatu wa fil haqiqati karamatu.
Wa zulafin. Wa qala ba'd al mutakallimin, sasan malaman tauhidi suka ce zallatul anbiya'i, wato zamiyar annabawa fi zahiri zallatu, a zahiri zalla ce, wa fil haqiqati karamat, amma a haƙiƙa ne karamat, karama ce, wa zulafin da kuma kusaci ga Allah.
Wa ashara ila nahwi ma qaddamnahu.
Ya nuni zuwa da kwatankwacin abin da muka gabatar.
Na'am. Wa aidan falyunabbihu ghayruhum min al-bashari minhum.
To an yi haka ne wato falyunabbihu ghayruhum min al-bashari minhum, domin faɗakar da waninsu daga cikin mutane. In suka yi haka aka yi musu, to an faɗakar da wanda ba su ba.
Mimman laysa fi darajatihim,
wanda ba sa cikin darajarsu.
Bima'akhazatihim bizalika,
za a iya kama su da wannan.
Fayastashiru alhazara.
Wato in aka yi wa annaba haka, wa yastashirul hazara, to wanda ba su ba kuma sai shiga taitayinsa. Shine an tauna tsakuwa dan awa ci ji tsoro, shine ma'anar wannan ji alkali.
Wa ya'taqidul muhasabata,
mutum ya kudure muhasaba, yawa kansa hisabi da kansa.
Liyaltazimu shukura ala ni'ami,
don su lazamci kuma godiya ga Allah ala ni'ami, a bisa ni'imar da yi.
Wa yu'iddu sabara ala mihani,
kuma su tanadi haƙuri alal mihani lokacin da musifa ta zo.
Na'am, bi mulahazati ma waqa bi ahli hadha an-nisabi ar-rafi'i al-ma'sumi.
Saboda lura da abin da ya auku da ahli hadha an-nisabi ar-rafi'i al-ma'sum, ma'abota wannan mukami mai daraja kuma abin wato bawa kariya.
Na'am, fa kaifa biman siwahum?
To ya za a kwatanta shi da wanda ba su ba?
ولهذا قال صالح المري ذكر داود بسطة للتوابين.
Batul littawabi ce zikirin Dauda basatul littawabi.
قال ابن عطاء
Ibn Ada'in ya ce
لم يكن ما نص الله تعالى من قصة صاحب الحوت نقصا له.
wato lam yakun ma nassallahu fi qissati sahibil huti na qasar lahu, wato abin da Allah ya ambata a cikin sahibul huti ba abin da ya zama tawaya gare shi.
ولكن استزاده من نبينا صلى الله عليه وسلم.
Waje ƙarin daraja ne ga annabin mu sallallahu alaihi wasallam.
نعم، وأيضا فيقال لهم
Kuma akan ce da su
فإنكم ومن وافقكم تقولون بغفران الصغائر باجتناب الكبائر.
kuna faɗa da wanda ya wato da wanda kuma wafaka kuma ya goya muku baya, tana cewa bi gufrani saga'ir bi sinabil kaba'iri, ana gafarta ƙananan zunubai saboda nisantar manya.
ولا خلاف في اسمة الأنبياء من الكبائر.
Ba kuma saɓani wajen wato kariyar annabawa daga manya-manyan zunubai.
فما جوزتم من وقوع الصغائر عليهم هي مغفرة.
Ya ce abin da kuka halitta musu, kuka halitta ko isaga'ir na afkuwar ƙananan zunubai gare su, hiya magafuratun ala haza, ya bai gafara ce a bisa abin da kuka tafi a kai, cewa istinabul kaba'iri yughfaru bihi sagairu.
هي مغفورة.
Tunda kuka faɗa ka, to ai ba su da shi kenan.
Kwarai da gaske.
Yace ko kuka kafa hujjar ku da kanku.
Duk an ba waɗancan ma, wannan kaɗai.
In aka bar su aka ɗau wannan kaɗai ya isa dalili. Amin.
Fama ma'ana al-mu'akhazati biha izan indakum?
Me ma'anar kamu gare su indakun a gurinku?
Wa khawful anbiya'i wa tawbatihim minha hiya maghfuratun law kanat.
Laukanat. Tsoron annaba alaihi salamu da suke na wani da taubatin da tubansu daga wannan hiya mugafuratun laukanat, abai yawa gafara da ta ma abku.
Bare ma bata alkun ba. Fama ajabu bihi fa huwa jawabuna anil mu'akhazati bi af'ali sahwi wa tawili.
Abinda suka amsa suka wato ba da amsa a kansa, fa huwa jawabuna, ma shine jawabin mu anil mu'akazati bi af'ali sahwi wa tawili, kamu akan aikin da aka yi na rafkanwa ko kuma da ijtihadi.
Wa qad qila inna kasarata istighfarin nabi sallallahu alaihi wasallama wa taubatihi wa ghairihi min al-anbiya'i ala wajhi mulazamati al-khudu'i wal ubudiyyati wal i'tiraf bit taqsiri.
Wata fadar aka ce yawa aka ce inna aka sarta istighfarin nabi sallallahu alaihi wasallam wa tawbatihi, yawan istighfarin annabi sai da tuba da yake ce astaghfirullah wa atubu ilai, wa ghairihi min al-anbiya'i, da wannan sarcin annabawa, ala wajhi mulazamatil khudu'i, ya auku ne ta fuskar lazamce wa kaskantar da kai, wal ubudiyyati da bauta, wal itirafi bi taqsiri da iqrari da takaitawa. Bawa ba zai iya bawa Allah haƙƙinsa ba.
Shukran lillahi ala ni'amihi,
Kuma godiya ce ga Allah subhanahu ta'ala akan ni'imominsa da yi.
kama qala sallallahu alaihi wasallama
Kamar yadda manzala mai tsira da mancin Allah ya ce
wa qad amina min al-mu'akhazati bima taqaddama wa ma ta'akhkhara,
ya kuma aminta daga a kama shi daga mata ƙadawa mata akara.
afala akuna abdan shakura.
Haka ya ce afala akuna abudan shakura, ba zan ba mai godiya ba. To na istighfarin annabawa akan haka suke godiya ga Allah subhanahu ta'ala da kuma mulazamatul khudu'i wal ubudiyya wal itiraf bi taqsir. To haka idan za a yi istighfari kamar na sauran mutane, ana istighfari ne saboda an yi zunubi. Sannan duk da haka sai an ƙara cewa ana istighfari saboda gafala na ni'ima, saboda sabo. Mutum zai shiga ban ɗaki da kansa, ya biya buƙatarsa da kansa, ya tsarkake kansa da kansa, ya bai da suturarsa da kansa, amma baya kawowa saboda sabo. To a cikin istighfari akwai neman gafara Allah akan wannan gafalar ai. Mutum ya zo ya sagotsiri abinci da hannu, ya kuma saka a baki ya tauna, ya haɗe ya tafi kuma ya zauna. Shi ma saboda sabo baya gani. Wani in aka ba shi abincin ba zai iya tauna ba, wani ya zo makogoro na ci ba zai iya haɗiya ba, wani yana haɗiya a wahajin za ta fito da shi, wani na ci zai je diga gudawa.
To wannan sabon dan adam baya tuna ni'ima ce, ai magana ya ji ya fahimce ta baya ganin ni'ima ce. To in yazo istighfari har da wannan ake shiga na gafala akan godewa Allah akan wannan. Sannan da kuma takatsiri na bawa, cewa duk abin da bawa zai wa Allah ba zai iya biyan Allah haƙƙinsa ba. To da ka istighfari duk da mutane ake yi, akwai wa'anda su annaba alaihi salamu suna ne lil mulazamatul khudu'i wal ubudiyyati wal i'tirafi lit taqsir da kuma shukran lillahi ala ni'ami, shine yasa.
Wa qala inni ahshakum lillahi wa alamakum bima atqa.
Kai ce ni akhshakum lillahi, na fi ku tsoron Allah, tsoro ne tare da girmamawa, wa alakum bima atika ko ya ma'attaki, na fi ku sanin abin da nake taka tsantsan a kansa.
Qala al-Haris bin Asad khawf al-mala'ikati wal anbiya'i khawf izami wa ta'abbudin lillahi la'annahum aminuna.
Yace Ibn al-Haris ibn Asad yace tsoron Allah da mala'iku suke da annaba khawfu izami, tsoro ne na girmamawa ta abudin da bauta ga Allah, da annahum aminu, don sun amutantu ne ba abin da zai same su.
Wakila fa'alu zalika liyaqtadiya bihim wa tusannanu bihim umamuhum.
An ce sun aikata ka ne liyuqta da bihim, dan ai koyi da su wa tustannu bihim wa tastannu bihim umamuhum, dan al'ummar su ta sunnantu da shi, ta dinga biyin hanyar da suka bi ya zama sunna ga al'umma, shi sa annaba suke haka.
Kama qala sallallahu alaihi wasallama,
kamar da mai tsira da mucin Allah ya ce,
law ta'lamuna ma a'lamu darahiktum qalilan wa labakaytum kathiran.
da Da kun san abin da na sani da kun yi dariya kaɗan, da kun yi kuka da yawa.
Wa aidan fa inna at-taubata wal istighfari ma'anan akhara latifan.
Aka ce kuma tuba da istighfari ma'anan akhara latifan, akwai wata ma'ana daban.
Ashara ilaihi ba'd al-ulama'i.
Shafin malamai suka nuni gare shi.
Wa huwa istida'u muhabbatillahi.
Shine jawo soyayya Allah. Istighfari da tuba yana jawo bawa soyayyan Allah, ce akwai a ciki za annaba suke.
Qala Allah ta'ala, inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin.
Allah madaukin sarki ya ce, Tunda Allah ya ce yuhibbu at-tawwabina, to za a dinga domin a samu wannan wato soyayya ta Allah.
Fa ihdasu ar-rusul wal anbiya'i al-istighfar wat tawbata wal inabata wal aubata fi kulli hin istida'un li muhabbatillah.
Yace ihdasul rusul wal anbiya al istighfara, annaba da manzo suka samar da ko suka farar da istighfari da tuba da inaba da auba fi kulli hin, duk inda suke shi suke sun yi ne istida'a li muhabbatillah, domin jawo soyayyar Allah.
Wal istighfaru fihi ma'ana tawbati.
Istighfari kuma a cikin sa akwai ma'anar tuba.
وقد قال الله لنبيه صلى الله عليه وسلم.
Allah ya faɗa annabi mai tsira da amincin Allah,
بعد أن غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر.
Bayan an gafarta masa ma taqaddama ma ta'akhkhara.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار.
Allah ya daga darajar annabinsa alaihi salam da muhajirun da ansar.
Al-ayata.
Har zuwa ƙarshen aya, lokacin da ba a je Tabu, wanda aka je Tabuka aka dawo.
Wa qala ta'ala fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Qulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Gifarin da aka faɗa, kamar mu almajiran mala, akwai adadin da ya kamata mu dinga yi ko dai haka za mu dinga yi da ka kawai? Assalamu alaikum.
Fil yawmi 70 marra, a wani gurin kuma mi'ata marra. Su kuma malaman fassara hadisin suka ce ba iyakan cewa annabi ke nufi ba alayhi salam. In saba'a da yake faɗa, akwai karin magana ma Laraba da suke faɗa a irin wannan. In aka ce ujirta saba, ta baka lada ne mai yawa ba iyaka. Ma'anar wannan, annabi alaihi na ce yana istighfari da yawa ne, shine ma'anar wannan. Kamar ka ce da mutum kwana biyu, ba iya kwana biyu ba ne, wani in abu ne lissafi ne na al'ada. To shine astaghfirullah 70 marra. An abin da ake so ne harshen ya kamu da istighfar a duk inda kake, kana astaghfirullah astaghfirullah.
A hira a hira sai astaghfirullah astaghfirullah. Haka ake son harshen mutum ya kama shi kamar lalle, haka ake so. Akwai wannan Zubaida matar Haruna Rashid. Ta san ta yi rijiyoyi tun daga Bagada da har zuwa wannan Maka, tsakanin damar hanya da hagu. In ta yi ɗaya a dama, to sai kuma ta saba sai ta yi kuma a hagu. In ta yi gaba haka ta dinga yi a saɓani, don alhazai in sun tashi tun daga Bagadad har su je Maka ba su da matsalar ruwa. Haka ta yi. Sannan ta zo ta yi dam a kusa da Mina saboda aikin haji. In ma zo ramin ya cika da ruwa amfani da shi. Da muka je Madina, muka je bait abin nan Ambariya, sai aka kawo hoton dam ɗin nata ga tarihinta. Sai musu wata rana lokacin da ta rasu akwai baiwarta, sai ta ganta a cikin katafariyar alfarma, ta ɗauki ƙafa ɗaya ta ɗora kan ɗaya a cikin ƙasaita. Sai ta ganta ce, wance ke ce? Ta ce, amma wannan rijiyoyin da kike da dam shi kika samu wannan? Ita wanne ne a ranta? Zai ce, a'a, in na zo na zauna fada suka kewaye ni ana ziga ni, ni ba abin da nake faɗa sai astaghfirullah astaghfirullah. Wannan da nake shine yasa Allah ya bani wannan, ba wancan ba. Amin. Ta ce istighfar yi ake ba ji ba gani, a jefi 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 jefi, inda annabi alaihi yake to haka yake, astaghfirullah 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 atubu ilai. Shine abin da aka fi so kenan, ya kama harshe. Da aka tambaye shi alaihi salamu, ay la amali afdalu, sai ce anta muta wa lisanuka radabun bi zikrillah. Har muta ta zo ta same ka harshen ka ya dausasa da ambatan Allah, zama ya kama harshe, shi yake buƙata. Ko mutum so yake mai adadi sai je gurin malaminsa ko shehin sai gaya masa, ba karambani yake ba, sai gaya masa yadda zai yi, ba a yin gaban kai. Bare kuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya ce ma min ahadin illa alam bi zambin illa Yahya bin Zakariya. To shi ne nake
Sai hadisin da ifi ne. Kowa ya taba wani laifi amma banda Haya dan Zakariya, annabi Haya alayhi salam. Da suka ce hadisin ba a kafa hujja da shi. Shine.
Na ce alaga fita mala, yanzu ake bayanin cewa istighfari yana ƙara kusanci ga Allah da soyayya. Shi ne nake.
Ayi kawai ake in mutum saboda Allah shi kenan. Ya san tunda Allah ya yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirina, to in yana ta istighfarin zai sami wannan soyayyar, tunda Allah baya faɗan labari wato irin na dan mai koko. Dan mai koko Allah baya yin haka. In ya faɗa Qur'ani gaskiya yake faɗa. La yuhibbul muhsinina, to zama daga cikin masu kyautatawar sai ya soka. Na'am? Dan mai koko? Rai kasuwa ya je, ya shiga kanti, ana sai da kayayyaki, rusho da su kofuna su abin nan plus. In ya zo duk wanda ake sai da shi 5,000, in ka sa masa suna ka ce 30,000 sai ce ya siya. Wannan dubu ta ce to na siya ajiye. Wancan 50,000 ce na siya ajiye. Sai mutum ya cika buri, ya ga ran nan ya yi dukan hanci kaf, sai an gama ka tattara za a biya, sai ce na taya ne don ka ji daɗi, sai tafi rabu da kai. To Allah baya haka don ka ji daɗi ya faɗa maka ba haka zai ba, a baya wannan. Duk abin da ya shaka haka yake, sai dai ba kai ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, ni ina tambaya ne ko kuma ƙarin bayani akan karatu da aka yi. An ce su annabawa ko da ƙwayar zarra suka yi kuskure to su wani ɗaukaka ce. To kenan mu kaman wanda muke biyayya a cikin addini, don haka sai mu muke ganin in mun yi wani abu zai zama muna ɗaukaka kanmu ko kuma muna ganin mun yi wani abu. Ashe ba haka bane, kusanci da Ubangiji ba wai jin daɗi bane yadda mutane suka ɗauka a yanzu.
In ka zama kusanci da Ubangiji, kai kullum a cikin jin daɗi kake, nama wane ne komai. To shine yanzu nake neman ƙarin bayani. Shi wannan kusanci da Ubangiji, kowa yanzu iya son ya samu kusanci da Ubangiji ko kusanci da Annabi, amma ya yake in ka samu?
Tambayar taka ta abin da yanda karatun ya tafi daban, inda ka kuma kai tambayar daban. Shi abin da karatun ya tafi a kai, ta daidai ƙwayar zarra in suka yi, sai Allah mai da martani, sai ya gaya musu ba ku yi daidai ba. Amma wanda ba su banzar gari, in yi ba ruwan Allah da shi, in yi dubinsa ba zai kalle shi ba. Shi abin da karatun yake magana kenan. Sannan na biyu, al'anbiya wa ashaddu nasi bala'an, summa salihuna, summa al'amsal fal amsal. Wanda duk Allah ya fi so ya fi kowa shan bala'i. Sai ɗima za ka ji ta nan ɗim ɗim ɗim. Ya sana na Aisha radiyallahu ta ban taɓa ganin mutumin da rashin lafiya take tsananta gare shi ba kamar Annabi alaihi salam. Ya fi kowa shan wahala wajen rashin lafiya, mai zafi yake. Lokacin da Abdullahi dan Mas'ud ya taɓa shi da zazzaɓi, ya ce Rasulullah haka ya ɗauke, ya ce yaya, ya ce wa aku kama wa aku rajulani, zazzaɓin mutum biyu ake ɗora mu. Sai ce laka ajara ne, ce ajal, kana da ninkin lada, ce don haka Allah yake mun haka, ai sun fi wahala. Su wanda yake tsammanin kawai zai samu ya kusaci ga Allah kurin kullum ya dinga sharɓar daɗi yana waye ya yaudar kansa. Sai dai Allah ana roƙonsa sauƙi. Ka so ni kai min abin da kake wa masoya, amma ibtila'i Ubangiji ka rage mu, da ni ba ahalinsa ba ne. Hajji Usman dan Fodiyo ake ce amma bala'u falasna min ahlihi. A nemi tsari, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. To ran da Annabi alaihi ya je duba wani mara lafiya, sai dinga cewa Ubangiji duk abin da azaba da zaka min a lahira Allah gaba min ita a duniya. Annabi ce bari in aka ɗauko wancan aka ɗora maka imanin ma sai ka rabu da shi, ta fi ƙarfinka. Roƙe shi atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Shine sauƙi yake nema. Ma mutum ya ɗauka in yaba Allah shikenan sai jin daɗi, sai tukunya kullum a cike da nama, sai maya maya, to ba haka yake ba, za a jarrabe shi iri iri. Allah ya ba mu ikon cin jarrabawa, Allah ya sauƙaƙa mana. Amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, tambaya akan Alƙadi Iyad. Malam Alƙadi Iyad da yawa sai zama tambayar da ya kawo wacce aka yi masa sai ya zama mai motsa rai ce wata za ta iya sa a ji rashin daɗi. Tambayar da za a yi mar, tambayoyin da ake wa alƙalin a littafin, sai zama tambaya ce mai motsa rai wacce za a ji rashin daɗi. Amma ya tashi ba da amsa sai ya addu'a ya kalmomi masu daɗi. To me za mu koya a nasarawa?
To ai bayan Allah na gari kowannen su gansu ladiful li khalqillahi ne, bai tusa sa bayan Allah ne. Koyi da Annabi alaihi salam, laddafawa ake, tausasawa ake, mai tarko baya ta da kara. In an zo an faɗi baƙaƙe shi ba zai mai da irinta ba, in ya mai da irinta ya zama irin wancan. Shi so yake a jawo a hankali a hankali har a kai ga inda za a samu nasara. Wannan shine aikin malamai. To shi sa kaga yana haka, kuma ya faɗi kalma ta gari, falyaqul khairan aw liyasmut. Sai ce ilam akramaka Allah. Kaga baƙaƙen tambayoyi amma sai ilam akramaka Allah, sannan ya dinga bashi ansa, wa faqanillahu wa iyyaka. Kullun awwal lisanaka qawlal haqi fusta bihi, inna lisana bima awwata mu'tadu. Ka saba wa harshenka kalma ta gari, da wanda ka saba harshenka shi zai ci gaba da yi. Shi yasa suke tafiya akan wannan. Kuma babu abin da na lahira suke shan wahala. Ko yau da Allah zai buɗa wa mutum wanda suke barzahu su gaya masa abin da suke ciki, sai sun ce ba su da bala'i da wuce harshe. Shi yasa Annabi sai ya ce da mu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. To yasa su suke yin wannan koyi da Annabi su domin jawo mutane suke. Sannan kuma Wani sun rubuta littafin wanda zai karanta in ya ga zai karanta, amma in ya ga zafi da zuka da zage-zage ce wannan duk iri ɗaya ne, sai a ce ba za a yi ba. Eh, akwai malaminmu ya taɓa haka, wata ran ya zo masallaci ya zauna, sai ya ji wayansu daga baya yara ne sun tare, sai suka dinga ashar. Aka tura wani babba aka ce ya je ya ce su daina. Yana fita da ƙofar masallaci shi ma sai ruga ashar, sai malam ya ce ku ce masa shi ma ya bi su. Ai ba a maimaita kalma irin wannan, ce ku ya bi su shi ma kai ya dawo. Eh, haka ake. Allah ya taimake mu. Amin.
Muqarrabin ɗin nan da aka yi magana dangane da haƙƙin annabawa, hasanatul abrari, kaman wannan yana iya faruwa tsakanin wato wanda suke na gaba da wanda suke bin su, kaman misali a harkar makaranta ko a harkar shugabanci. To su ma kaman irin wannan abun yana iya taba su haka, misali wanda suke kusa da manya, misali akan su aikata wani abu ake ganin kaman ba haka ya kamata su aikata ba, su ma kaman mabiya. Na'am.
To, assalamu alaikum warahmatullahi. Ana magana ne akan daraja a gurin Ubangiji subhanahu wataala da matsayi. Ma idan aka ce za a kwatanta rayuwa haka ta jama'a a wajen kima, ita ma kusan za ka kalli wannan. Yanzu akwai wanda zai zo an yi taro ya kawo wa sarki ruwa ya ce ya sha cikin mutane? Ai ba zai ba. Kaga hasali ma dakuwa ai ko sarki ba a kai wa ita. Wadda kalmar ta ai zagi ce. Ai ƙwarai kuwa, a ce da sarki ga dakuwa, ai ba mai faɗar wannan. Ka gani? Yawa irin wannan. In aka zo a irin wannan ba sa yadda su ci wani abu ko makamantansu cikin mutane. Malam ya taɓa gaya mana lokacin Turawa an yi tafiya da sarki Alhaji, lokacin yana Ciroma bai zama sarki ba, mahaifinsa ne da rai. Sai sai kwan 40 da Bature. Bature na bai taɓa yadda ya rabu da shi na minti 5 ba, amma a tsawon kwana 40 ɗin bai taɓa ganin inda ya kurkuruwa ko ya ci abinci ba, kuma yanayi ba tare da ya sani ba, saboda iffa da kamewa. Bai taɓa ganin inda ya kewaya ban ɗaki ba. Yana zuwa ya ce da mahaifin, wannan ɗanka ne ma ya fi ƙarfinka, saboda irin kamewarsa. Akwai lokacin da aka yi wani taro yanzu a cikin Jigawa ne, lokacin jihar Kano ce. An taru sai wani ya ɗauko faranti da hankisai sai doshi sarkin Kano da shi, wai ya ba shi karɓa goge fuska. Zuma fada izo ya kama shi cancak ya fidda shi. Ya fi farantin, sannan ya ɗauko farantin izo da shi aka kare. Sai da sarki ya gama ya gyara kamar bai yi ba ma, ya ɗauki farantin ya jefa shi baya kura. To kaga irin mu'amalar da za a yi da su ba irin ta sauran mutane ba ce. To girma haka ake duba shi. Eh. Amin.
Na ce akar makalla gayantu a cikin jama'a ashe zubar da mutunci ne.
Na'am?
Cewa ne gayantu a cikin jama'a ashe zubar da mutunci ne.
A ina ƙwarai kuwa, ai ba a yi. Lokacin da na koyarwa a Kwakwace shekara 3 ne. Amma wannan shekara 3 wanda ya taɓa ganin lokacin da na sha ruwa. Wani yake riga kowa zuwa har kuma a tashi. Ran da na shiga ajiyewa aka raba Coca-Cola sai aka aika mun da ita ajin sai ran mayar. Yau taɓa ganin na ci wani abu a cikin mutane ba. Ba na yi. Ko in ci gyaɗa ko na abin da ya kai ni kawai zan yi na gama tafiya ta. Iffa. Amin.
Allah saka da kenan.
Wanda yake samun mutane a yanzu na yawan mutuwar ɓarin jiki. To abin da zan ce mana, muna cikin goman ƙarshe na Ramadan.
Amma abu na farko da nake jan hankali, kar mu bar Iblis ijara gamar mu, domin mafi yawan rayuwar mu ɗaukan ta muke yayi. Goma ƙarshe ba yayi ba ce. Lai a kama hanya a fita samari da 'yan mata a tafi ana 'yan matanci da daddare, wai an tafi tahajjud. Wannan ba daidai ba ne. Da yaro da babba da mace namiji kowa shiga taitayinsa, dama ce. Allah yake yin alheri da bai taɓa fita al'umma ba sai tamu. Kuma arziki ne wanda ya samu kansa a kai ba shi da tabbacin zai sake gamuwa da irinsa. Lokaci ne da za a roƙi komai, za a yi addu'a, kowa ya tashi a cikin addu'o'in a saka. Farkon addu'a da za a yi shine Allah ya tsarkake zukatanmu, domin zukatanmu yanzu da Allah buɗewa zai yi ba za a iya zama da juna ba saboda ɗoyi. Zukatanmu da ba su iya zaunawa ba. A roƙi Allah tsarkin zukatan al'ummar musulmi ta duniya gaba ɗaya. Sannan a roƙi Allah ya tadarukin kasuwanninmu. Wannan wurin in ba Allah ya tadarukin kasuwanninmu ba muna cikin bala'i. A saka a cikin addu'ar Allah ya tadarukin kasuwanninmu. A saka addu'a Allah ya tadarukin asibitanmu. Kusakurai da abubuwa da suke faruwa Allah ya maganta, ya saka waraka a ciki. Duk abin da aka yi a samu nasara. Sannan a roƙi Allah ya tadarukin gidajen musulmi. Gidajen su mu gidaje ne, unguwannin musulmi, garurrukan musulmi. Sannan Allah ya tadarukin shugabannin musulmi duk inda suke a ƙasashe na musulmi. Wayannan addu'o'in su za a saka. Sannan makarantu na ilimi Allah ya tadarukin su da rahama. Domin makarantu da yawa za ga karatun ake, amma harkar ta shafi duniya ita ce take ƙara haɓaka, harkar lahira tana yin baya. To wannan kuma kuskure ne, ba ci gaba a wannan. Ko da haka ibadunmu da muke yi, masallatanmu su ma Allah raya su da ibada wacce take ta gaskiya, mai cike da ikhlasi, ba su ne a cikinta. Abinda za mu roƙan suna da yawa, na faɗi waɗannan ne a ciki da ƙarshe sai mu tattara wa Allah ta da abin da muka tuna da wanda ba mu tuna ba na sharri, da wanda hankalin ba zai kai ba Allah karo musulmi da shi. Abinda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda muka tuna da wanda za mu tuna ba, da wanda tunanin ba zai taɓa kaiwa ba na alheri na duniya lahira, Allah mu roƙo ka haɗa ka yi mana kai wa al'ummar musulmi. Kuma a roƙa wanda suke rayuwar barzahu Allah ya masa gafara. Sannan a roƙa wanda muke raye raya mu hayatan ɗayi ba, a roƙa wa yanda za a haifa nan gaba su kuma Ubangiji ya kare su daga dafin ƙarshen zamani. Duk wanda za a haifa Allah ya kare shi ba zai samu wannan ba. Mu kuma da muke ciki Allah ya mana magani dukkan wani abu da aka kafa domin tarko ga al'ummar musulmi, Allah ya san su. Muna roƙon Allah duk inda suke Allah ya kashe su, ya kuma busar da idan ruwan gurara kowanne iri ne kuwa ba ragin aka. Muna roƙon Allah ya tadarukin mu da rahama akan wannan. Sannan kuma roƙi Allah subhanahu wataala mai da mu masu hankali, domin kusan zamanin nan ne ma yake zama zamanin wawaye, zamanin wawaye babu nutsuwa ko ɗaya. Ina da cin abin da na gani a wannan tafiyar da muka yi, mu taɓa haɗuwa da matsala irin wannan ba. Ba matsalar komai ba, duk abin da aka harba namu ba mu muka yi ba, wa'yansu ne kawai kana tafiya sai laɓa ka ɗauki hoton ka sai harka mutane. In muka ɗauki hoto muka harba duniya wa muke gayawa? Ɗan adam zai mana wani abu, Allah fa muka ji nema. Ko mun je masa bi bida'atin muzjati da haja wacce take ba za ta karɓu ba, so muke rakan mu ya karɓa. Amma kana cikin tafiya sai wani ya koma gefe sai ɗau hoto sai turo mutane ya kwamen yanda ransa yake so. Ana cikin zamanin wawaye kenan. Ba ɗaya da muka taɓa turowa, amma mutane suke sa su dinga sawa, ba ka da motsi ko sai wani ya ɗauka. Bai san cewa wannan abin da yake annamimanci ba ne, in ya mutu haka ba zai shiga aljanna ba. Kuma wanda ya mana wannan duka a wannan muhalli da mun masa Allah isa, wallahi kashinsa ya bushe har na jikokinsa. Amma saboda mun san ba da kasadin cutatarwa aka yi ba, wani soyayya ce ta sashi. To amma kuma soyayyar ya yi ta ba bisa hanyar da ya kamata abu ba. An kace kana son abu sai wanda baka so ba a yi ba. To wannan shine abin da yake roƙon Allah, Allah samu zama masu hankali. In soyayya ce Allah samu zama masu hankali, masoya Masu hankali ba wawayen masoya ba. Malam Na'ibi Suleiman Wali, Allah ji kansa, duk lokacin da aka ce addu'a, farkon addu'ar da yake farawa, Allah ka yi mana maganin wawan masoyi, dan sharrinsa ya fi na muki, abinda zai maka ɓanna muki ba zai maka shi ba. Saboda haka wannan zamani namu Allah ka raba shi da kasancewa zamanin wawaye, ta mu zama zamanin masu hankali. Za ka je gaida annabi alaihi kana yi, wani shi ba ruwansa da gaida annabi da kake alaihi, ƙoƙari yake rabaka wai ya ɗauki hoton ku zai nuna shi ya rabu da abin da ya je yi. Babu hankali a wannan. Ko mutum ya shiga gaida annabi sama baya ta annabi alaihi salam, kawai ta wayarsa yake yana wani ɗaukan hoto, yana wani haka wai ya fita. Mai hankali ba zai tsammaci har abada ba a taɓa samun irin haka al'ummar musulmi ba. Sai Allah ya taimake mu ya tadaraki mu da rahama, kamar da hankali sosai, musamman goman ƙarshe da alkulafa na farko na musulunci irin su Umar dan Abdul Aziz sakula suke ta gwamnati, a dinga zagawa ƙasa ƙasa a ce in goman ƙarshe ta zo a ruɗe da yawan yi istighfari, domin Ubangiji in ya dubi istighfarin sai karɓi duk abin da aka yi na ibada. To wannan shine za mu mai da hankali yawan istighfari a wannan goman ƙarshen, kuma mai da hankali sosai wajen dama muka samu mu kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala domin ya tadarukin mu da rahama, ba irin mu ɗauki abin yayi ba da kuma wani badangarci ki yin jama'a ya sa mana abin da muke so. Allah ya kiyaye mu, Allah kai ya bashi dan ya ja mana ragama, Allah ya mana maganin sharrin nafsu, mana maganin sayyi'atul a'mal. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.